Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama. Kashi na 10 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ranar ɗaurin aure duk cikin 'yan uwanta ba wanda ya je saboda ta hana su. Ta tabbatar in sun zo ɗin ma banda bakin ciki ba abin da za su kara mata. A jiya da daddare Innani da Aisha suka kawo mata kayan faɗar kishiya. Akwati bakwai a shaƙe da kaya wanda shi ya bawa Aisha kuɗi ta haɗo mata. Tarba sosai ta musu a ɗakin saukar baki ta sa aka ajiye mata kayan. Nasiha Innani ta kare mata kafin suka tafi. Bayan tafiyar su Yasar ne ya zo. Kayan Sef ya kawo mata wanda zai sa gobe. Shi ma ya mata nasiha daban haƙuri. Tana jin daɗin yadda kowa ke tausarta. Auren nan ya ƙara mata shakuwa da iyayenta, kullum sai sun kira ta sun kwantar mata da hankali. Ganin bakwai ta yi yasa ta fara bubbuga shi tana, "Hayati, ka tashi mana, tun faɗa su nake tashin ka amma ka ki tashi, na san kana ji na, please ka tashi." Mike waye ya zauna ya ce, "Na tashi, me zan yi? Wanka ka shirya ka tafi ɗaurin auren ka mana." Komawa ya kwanta yana cewa, "Ba za ni ba." Bai gama rufe baki ba ta ce, "Wallahi sai ka je. Wani irin abu kake so a ce?" Wani irin kallon mamaki ya mata, a mamakance ya ce, "Musu zaki fara yi da ni kenan ko?" Ta ce, "A'a, amma tunda na rantse sai ka je. Me kake so ka faɗa wa mutane? Baka san rashin zuwanka ni zai janyo wa magana ba?" A sanye ta ce, "Yanzu ma fa ba tsira ne ba. Duk wani event da aka yi na dangin amarya da dangin ango kin zuwa kai, ni kuma ya shafa, bayan ba yanda ban yi ba amma ka ki zuwa. So please ka tashi ka shirya ka tafi." Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya wanka ya fito. Kayan da Yasar ya kawo ta fitar mai, farar gizina ce yar ciki da babbar riga. An mata ɗinki da blue ɗin zare, nan ta fitar mishi da kanta ta taimaka mishi ya shirya, ta kafa mishi hular shi, ta kawo half cover dark blue ta ajiye masa. Ya saka, ta ɗauko turaruka ta fesa mishi. Ya yi kyau sosai, gwanin ban sha'awa. Kiɗin mota da wayoyin shi ta miƙa mai, ya karɓa yana kallon ta. Ta ce, "Sai ka dawo, Allah ya tsare ya sanya alkhairi." Ta juya mishi baya tana jiran ya fita, sai jin shi ta yi a jikinta. Cikin rarrashi ya ce, "Na san ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba, amma ki ƙara haƙuri, na san ke mai haƙuri ce. Allah ya miki albarka, Allah ya sa ke ce uwar gidata mafi soyuwa a cikin aljanna. Ina son ki Aisha, ki sa wannan a ranki." Ya juya ya fice yayin da ta fashe da kuka tana zubewa akan gadon. Ta jima zaune a gurin tana kuka. Kafin ta miƙe ta share fuskarta ta fito babban falon ta samu yaran duk suna zaune. Cikinsu ta shiga ta zauna. Shiru minti minti takan kalla agogo tana kiyasta saura minti nawa suka rage a ɗaura auren. Sallama da ta ji ne yasa ta kakalo murmushi tana kallon yaran da suka tashi da gudu suna, "Oyoyo Anti Aisha." Rungume su ta yi ta ce, "Oyoyo yaran anti." Da azama Arwa ta sa hannu ta kunce mata bebin. Ai kuwa ta kunto mata, nan ta ja yaran suka yi ɗaki. Sauran yaran ma suka bi bayanta. Murmushi Aisha ce ta ce, "In kun kwantar da hankalinku, kwanan nan za ku ga bebi a gidanku. Sarakan son yara." Dariya Shatu ce tana cewa, "A wurin amarya ko?" Tsaki Aisha ce ta ce, "Ko ba amarya ba." Murmushi kawai Shatu ta yi tana miƙewa ta ce, "Kin kuwa zo a daidai, dama tunanin miƙewa in fara aikin abincin da za a kai amarya da shi nake, sai mu je ki canza kaya ki taya ni." Aisha ce ta ce, "Abinci zaki yi musu?" Shatu ta ce, "Imana, mama ta ce ya kamata yin abinci dan in sun kawo ta nan kafin su wuce gidanta su tafi da shi, haka ake yi." Aisha ce ta ce, "Na san siya kumbo za su yi da baki wahalar da kanki ba." Hannunta ta kama ta ja suka wuce ɗakin ta, t-shirt da zani ta bata ta canja tana mita dama bata zo ba. Dariya kawai Shatu ke mata, nan suka wuce kicin suka fara aikin. Suna yi suna hira. A gaskiya Shatu ta yi matuƙar jin daɗin zuwan Aisha. Ba wai don aiki ba, sai don ta ɗebe mata rabin damuwarta. Bata bar ta ta shiga tunani ba ko daidai da minti ɗaya. Karfe 11 ya shigo gidan a gajiye ya zube a falo. Sam ya hana duk wasu abokan shi da ya sar ya gayyata zuwar mishi gida saboda ya tabbatar taron jama'a zai Taron jama'a zai dinga tuna mata biki fa ake yi, bikin kuma na mijinta. Bata san shigowar shi ba sai fitowa da ta yi don saka zobo a firij ɗin. A falo ta gan shi kishingide, idanuwan shi a lumshe, babbar rigar da hula a jiya a gefe. "Ango, ango!" Buɗe idon shi ya watsa mata rara, dariya ta tana cewa, "To ni kuma me na yi?" "Na san yunwa ta gama cin cikinka. Mu karasa ɗaki ka watsa ruwa kafin haɗo maka abincin ko?" Ba tare da ya ce komai ba ya ci gaba da kallon ta har ta gama sa zoben a firij. Ta karaso ta ɗauki hula da babbar rigar. Ya miƙe suka jera zuwa ɗakin shi. Suna shiga fusgo hannunta tare da manna ta da ƙofa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Wato na lura rayuwata ma ko kishi na ma ba kiya yi ko?" Waro ido ce tana murmushi ta ce, "Haka kace da Hayati, amma ni ko nake kishin ka. Kana buƙatar ƙwarin gwiwa daga gare ni, bana maka san da zan kasance mai son zuciya. Ina taya ka murnar ƙara aure. Allah ya ba mu zaman lafiya." Ta bi ta gefen shi ta wuce tana ƙoƙarin maida hawayen idanuwanta. Ban ɗakin ta shiga ta haɗa mishi ruwan wanka ta fito. Inda ta bar shi a nan ta same shi. "Ka je ka yi wanka, bari na zubo maka abincin." Ajiyar zuciya ya sauke, yanda take yin nan yana sa shi jin wani iri, kamar bai mata adalci ba. Wani iri yake jin shi gabaki ɗaya a gabanta kamar mara gaskiya. Banɗakin ya shiga bayan ya cire kaya, ita kuma ta fice. A kicin ta samu Aisha na ƙoƙarin rufe kular da ta zuba pepper chicken. Murmushi ta saki tana cewa, "Sannu da aiki." Aisha ta ce, "Sannun mu dai. Na ji kamar yayan ma ya dawo ko?" Ta ce, "I, ya kwaso yunwa, bari in zuba mishi abincin." Fried rice ɗin ta ɗiban mishi a plate. Ta ɗibi yankakken kabeji da carrot a wata robar ta haɗa da duk abin da ta ga zai buƙata. Akan tire ta shirya kafin ta ɗauki wata roba mai kyau ta zuba mishi pepper chicken ɗin, ta sa mishi zoɓo ta kai mishi. Bai fito ba, hakan yasa ta ajiye ta fito mishi kayan sawa kafin ta fice. Ƙarasa ayyukan suka yi ta gyara kicin ɗin. Ba ita ta fito ba sai da ana kiran sallah azhar. Aisha da ke bawa bebinta nono ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Amma takwara, kin yi matuƙar ƙoƙari. Ina ganin ƙoƙarin ki wallahi." Murmushi kawai ta yi, ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. "Takwara kenan, mu karasa ɗaki na ki samu ki watsa ruwa. Ki huta, kin sha aiki." Aisha ta ce, "Haba dai, sai ka ce wacce bata saba aiki ba. Je ki fara shiga, in kin fito sai in je in yi." Wucewa ta zuwa ɗakin nata ta cire kayanta ta yi wanka tare da alwala. Bayan ta fito ta shafa mai ta feshe jikinta. Kafin ta ɗauki dogon hijabi har ƙasa da zani ta tada sallah. Bayan ta yi ta koma gaban madubi ta cancada ado. Na ji da gani ta yi wani irin kyau sosai. Ta ɗauko wata atamfa riga da siket ne. An mata 16 pieces ta saka. Yanda ɗinkin ya amshe ta, ba za ka ce tana da ɗa ko ya da ta ajiye ba, balle kuma wani cikin a jikinta. Ɗaurinta ta kafa kafin ta ƙara feshe jikinta da turaruka. Daidai lokacin ta ji an shigo, ba tare da ta juya ba ta ce, "Takwara, wai sai yanzu kika gama bawa bebin nono? Tuntun nake ta jiran ki, ban gama shiryawa ba ne, da kin ganni na janyo ki." Jin shiru ba amsa ba yasa ta juyowa, sai ta gan shi tsaye riƙe da handle ɗin ƙofa yana kallon ta. Misalta irin kyawun da ta yi mishi ɓata baki ne, musamman da ta sakar mishi murmushi. Ta ce, "Ya haƙuri na barka kai kaɗai ko? Wanka na zo na yi shi yasa baka ganni ba." Ci gaba da kallon ta ta yi mugun tafiya da imanin shi. A koyaushe ya ganta sai ya ga kamar ƙara sabunta mishi ita ake. Matsowa ya fara yi, wanda ita hakan ya bata dariya. Ya iya tafiya wata duniyar in yana kallon ta, ta shaida wannan. Miƙewa ta fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Hayati." Jin shirin da ta yi take kallon shi, zuwa ya kusa da ita ya jawo ta jikin shi ya rungume ta. A hankali ya ce, "Ina fatan ba fushi kike yi da ni ba." Murmushi ta saki tana miƙewa daga jikin shi. "Na isa fushi da tsarkakakken ruhi? Me ka gani?" Kumatunta ya shafa ya ce, "Na ga ko da yaushe muna tare ba kya bari na na tsawon wani lokacin. Amma yanzu kin zo kin yi shiru. Ke ce rayuwata, babu wata mace nan duniya da zan yi na manta da ke ko ne mata rabin san da nake miki. Ke ce rayuwata, kin riga kin sani, ke kaɗai nake gani na ji farin ciki a rayuwata. Ta kasa daina murmushin da take mishi jin waɗannan kalaman da mijinta yake mata.
Tana murmushin ta ce, "Ni ma ina matuƙar son ka, kuma zan yi fatan kasancewa da kai har ƙarshen rayuwata." Ta kalle shi, ya narke mata zuciya. "Kin yi kyau ne matuƙa, shi yasa na kasa daina kallon ki. To shikenan, mu je falon ba yara na abinci, na san yanzu sun fara jin yunwa." Mamansu ta ba su, ta ce, "To mu je dai, za ta shigo ta yi wanka. Ni dai mu dawwama haka." Yanda ya magana cikin wani yanayi ya sanya ta sakin dariya. Ta ce, "To shikenan, mu dan zauna a hakan kafin kuma mu wuce, ko hakan ya maka?" Ya ce, "I." Sun dan jima haka tana kwance kan jikin shi kafin ta miƙe ta kama hannun shi. Bai musa ba suka fito falon. Yaran sun gama cin abinci, abin mamaki Sadiya, Zainab, ya Amina, ya Fadila, Anti Sharifa matar ya Majid, da Anti Murja matar ya Mujib, sai Hafsa duk da yaran su sun cika falon ana ta hira. Murmushi ta saki, ta ji daɗin ganin su duk da ta san ba za su tafi ba, ba tare da sun kunsa mata wani bakin cikin ba. Amma ko yaya ne dai ta ji daɗi inda yan uwanka suka zo. Zaka ji wani irin daɗi, kuma yaushe rabon ma da su zo sadaka a gidanta tun sunan Neha. "Maraba, sannun ku da zuwa, ashe kun zo." Anti Murja ta ce, "I wallahi, an ce kina wanka. Masha Allah, irin wannan kyau haka Shatu, ai sai a yi mistake ɗin ko ke ce amaryan idan wasu suka zo." Dariya kawai ce tana sauraron su. Ya Amina na jan sab da wasa, "Ango ka sha kamshi, ango mijin amarya, angon Zubi, ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi." Irin haka dai. Ko ta nuna musu ta ji, sai murmushi take tana wasa da yaran. Yan uwan na taya ta da hira. Shi kuwa da ƙyar ya murmushi ya juya ya koma ɗaki yana tsaki. Aisha ce ta wuce ɗakin Shatu don yin wanka da sallah, yayin da Shatu ta zubo wa Siya Fadila abinci, ta zuba wa yaran nasu. Allah ya sa ma abincin da yawa suka yi. Bayan la'asar ya Mujib ya zo da shi da Suleiman suka dinga janta da wasa. Ta kuwa ƙara sakewa sosai. Su Fadila da Zainab sai kallonta suke yi ko za su ga tana bakin ciki. Amma tunda suka zo fuskar ta ba ta rabo da dariya da kuma murmushi. Ba wanda hakan ya mishi daɗi har bayan isha suna nan saboda sai sun ga amarya kafin su wuce. Mama ce ta taimake ta da sai ta sake ɗora wani abincin tunda na amarya da yan uwanta kawai ya rage. Mama ce ta turo yan aikinta da abinci, shi kuwa yan uwan nata suka ci har bayan isha. Bayan ta yi sallah ta sauya kaya zuwa wani lace orange mai shegen tsada, ta yi ado da gwalagwalanta, ta ƙara gyara fuskarta. Cikinta ya ɗan dago gwanin ban sha'awa, sai ta ƙara wani kyau da sheki. Flat shoe ta sanya, ta fito suka ci gaba da hira da Aisha da kuma Anti Murja. Bata jima da fitowa ba aka fara shigowa. ‘Yan kawo amarya sun zo. Gabanta ne ya hau faɗuwa, amma haka ta daure ta yi ta maza. Sai murmushi take yi, nan kuwa ‘yan uwan Zubi da ƙawayenta suka cika mata gida da guda da habaice habaice. Ko a fuska bata nuna alamun ta gane abin da suke yi ba. Sai miƙewa ta yi ta tari Zubi da lale maraba amaryar musan da shigowa. Zaunar da Zubi ta yi kan ɗaya daga cikin kujerun, ta zauna a gefenta tana cewa da dattijan da suka rakota. Su ma su kankancewa suka yi suna kallon ta. "Bismillah mu ku zauna mama." Zama suka yi suka gaisa mutunce kafin suka damƙa mata amana amarya. Ta amsa kuwa a sake. Nan ta miƙe ta kirawo Aisha suka shiga kicin, ta zubo musu zoɓo da ruwa a tire ta kawo musu. Aiko haka suka sha suna kallon ta tana jeka da dawowa. Kulolin abinci masu tsada da kyau suka kawo abinci suka zuzzuba musu. Ai sai jikinsu ya sanyi. Banda yan barikin ƙawayenta da suke wani taunacin gamji kake kaskas irin na karuwai. Kowace ta sha bulicin da attach. Abinda ma ya ɗan rufa musu asiri shine a tamfar da suka sa a jikinsu wacce suka yi anko, wacce babu wacce ta sa mayafi a cikinsu. Ita kam har ga Allah banda warin attachment ba abin da take ji a jikinsu. Har amaryar ta tsana abin, kyankyamin shi take sosai. Haka ta daure iya dauriya suka ɗan tsatsakura abincin suka ɗauki amaryarsu suka wuce. Suna fita ta saki wata ajiyar zuciya tana kallon Anti Murja da ke waya cikin murmushi tana cewa, "Ai autarki jaruma ce mama, komai ya tafi daidai har sun wuce." Kar da kai ce tana murmushin takaici. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama nake cewa a yi saurare lafiya.